Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To, a cikin shirin namu na yau, bari mu leƙa ƙasar Nijar, inda wakilinmu Isa Abdullahi 2020 Ɗanbuzu ya leƙa wani taro na musamman da aka yi domin ainihin wanzar da zaman lafiya. Ko da wakilin mai isa gurin, ya iske ainihin fili ya cika, sannan an fara ainihin gudanar da ainihin shagulgula, inda aka ba makaɗa dama su ɗan ainihin nishaɗantar da al'umma kafin a fara gudanar da wannan taro. Ga kaɗan daga cikin nishaɗantarwar da aka yi a wannan guri. To, bayan nishaɗantarwar ne aka ainihin ci gaba da gabatar da ainihin abin da ya tara al'umma a gurin na ainihin taron zaman lafiya. Ga kuma kaɗan daga cikin bayanan da suka gabata a wannan guri.
Don ka wannan taro da aka yi da sahen nan aka bisa harkar tsaro da zaman lafiya a cikin wannan yanki na tsakanin Tawa da Agadez, an tattauna, kuma cikin tattauna wannan abun da ya fito alƙawulla ne da aka ɗauka. Wannan alƙawulla na fari shine jama'a duka sun doki niyya, sun doki alƙawali na kokowa da wannan rashin tsaro da rashin kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali na mutane na banditism, tare-taren hanyoyi da sace-sace, duk sun doki niyya na kokowa da shi a cikin wannan yanki. Kokowa da su da kansu, ba sai wani ya je ma ya zo yana bincike, su da kansu ya kamata su je su nemo su kuma su bayyana su, su ce su daina. Na uku kuma na ƙarshe, wannan taro ya doki kudirin sa wani babban kwamiti kumshe wanda ya kumshi manya-manyan magabata da jiha Agadez da na Tawa, saboda kulawa da alƙawulan da an ga doka yau, kuma da kulawa da duk abin da ya shahi zance na tsaro, musamman na banditism. Wannan su ne alƙawulan da an ga doka yau da safe. Wanda suka rataba hannu yanki a yankin Agadez, wanda suka rataba hannu su ne président na conseil régional Mohamed Anako, Mohamed Sidi Ali da Adwa Mohamed. A yankin Tawa, wanda suka sa hannu su ne Commandant Ahmadu Gosti, député Ali Ould Mada da député Yasin Ben Mohamed.
Et le président du conseil régional d'Agadez, Mohamed Anako. Cette forte délégation est composée de plusieurs leaders de la région d'Agadez, composée de plusieurs chefs de la région d'Agadez. Ils sont venus au forum de Tamaya nous apporter leur soutien.
To, daga bisani mace ɗaya tallintal, kallabi tsakanin rawuna kamar yadda masu magana suke cewa, wato Ambassador Dr. Hajiya Amina, wanda ita kaɗai ce mace ta samu damar halartar ainihin wannan taro a cikin dubban mata da ake da su a Jamhuriyar Nijar, wanda ita kanta abin ya bata mamaki, wanda a cikin bayananta sai da ta ambaci hakan. Ga kuma kaɗan daga cikin bayanan da ta yi.
Za awal wani ne ganda daga Dr. Mant plus représentant Nigeria Mosa. Donc astige Dr. Maja kaite da min wani hanin Nigeria wurzu suna na wagana. Ina mika gaisuwa ta musamman zuwa ga shugabanninmu da kuma sarakunanmu da suke cikin wannan taron namu mai albarka. Ni shawara ce zan bayar, gudunmuwa ga matasa da kuma aiki ga mata. Gaskiya tsakani da Allah ban ji daɗi ba kasancewa ta ni kaɗai ce mace a wannan taron. Kamar ma garin babu mata. Ana aiki ana barin mata baya. Zaman lafiya ma mata suna da abin da za su iya su bada a cikin shi, kamar yadda matasa suke da abin da za su bada a ciki. Don haka, don Allah maza a dinga ba mata izini, ko da ba taron maza ba, ko da tsakanin su ne, su dinga yi tarurruka na haɗin kai na neman zaman lafiya, saboda tarbiyya da Ke farawa wanda abun duka matasa ne, matasa kuma uwayensu mu ne mata, don haka a dinga bamu wannan hakkin. Sannan kuma ina kira ga matasanmu, don Allah don Annabi, gari bai ci gaba sai da haɗin kai, gari bai ci gaba sai da zaman lafiya. Walallahu dinna bin ne tutu tilla titti da aka luri han khair.
Wakilinmu wato Abdullahi Buzu 2020 ya tattauna da wani dattijo a cikin yaren Buzanci. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
اسمنا أبو طالب عبد القادر. انت كومين طامع طامع راخسرة أمرن فروما نظام قيدو فلر الطنقوتني أتنا موسنن تيا نيتير نتبعتين نسن شنزده نظام قيدو فلر من كنيتير النغيمي وإن قال زدو ينتاوايد وين جتليا كوليتير وين رجان تنتاوتن مرادي كل غراقا وين رسنا الله ترى زعسا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Isa Abdullahi daga jamhuriyar Nijar. Don ka an gama wannan forum, an gama wannan taro da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Kuma wannan shine Abu Talib wanda kuka gani, wanda ya kafa wannan taro a nan kasanmu a Nijar saboda zaman lahiya da kwanciyar hankali tsakanin al'umma. Allah ya saka mishi da alheri. Shine yi bayani akan abun da ya shafi Tawa, Agadez da wannan département département namu saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin kasanmu Nijar. Wannan taron da kuka gani, ba jaha wadda ba ta ciki, har mutanen kasan waje da diaspora sun zo wannan taro saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ba kasanmu Nijar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka buɗe arziki cikin wannan kasa tamu. Matasanmu muna roƙo Allah mai rahama, Allah ka kama mana musu tarbiyya mai kyau. Mai magana naku Isa Abdullahi daga jamhuriyar Nijar.
Muna fata Allah ya wanzar da ainihin zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka da kuma sassan duniya baki ɗaya. Abdullahi Buzu, muna maka kalman well done, well done, in ji Bature, sani da ainihin ƙoƙari da kawo mana a wannan rahoto. Muna fata za a ci gaba da kallon wannan channel ɗin namu na Salinga TV, ana ƙoƙarin sharing ɗin videos ɗinmu kamar yadda aka saba, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.